Amurka ta yi gargaɗin mai da mummunan martani kan wani harin da jirage marasa matuƙa suka kai a Jordan wanda ya kashe sojojin Amurka uku a jiya Lahadi. Shugaba Biden da ya ɗora alhakin harin ne kan mayaƙan sa kai da Iran ke marawa baya, ko da yake Iran ta musanta hakan. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi kira ga Iran da kada ta ƙara rura wutan tashin hankali a yankin.
We stand resolutely with our allies to bring stability and peace.
Ya ce mun tsaya tsayin daka tare da ƙawayenmu don samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin, kuma abin da za mu ci gaba da yi kenan. Birtaniya da Amurka za su kakaba takunkumai kan wasu mutanen da suka ce sun kashe 'yan adawar gwamnatin Iran da ke ƙasashen waje. Jami'an ma'aikatar kuɗin Amurka sun ce mutanen na aiki ne bisa umarnin ma'aikatar leƙen asiri da tsaro ta Iran. Ita ma Birtaniya ta ce za ta kakaba takunkumai kan wani ɓangare na dakarun sojin Iran sakamakon yunkurin kashe wasu ma'aikatan gidan talabijin na Iran guda biyu da ke London a shekara ta 2022. Faransa ta yi Allah wadai da wani taron da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi na Isra'ila suka gudanar a birnin Kudus a jiya Lahadi don tabbatar da ƙudurin girke matsugunan Yahudawa a Gaza. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa ministocin gwamnatin ƙasar guda 12 ne suka halarci taron da ƙungiyar 'yan kama wuri zauna ta shirya, wanda ke da ra'ayin faɗaɗa kasancewar Yahudawan a yankunan Falastinawa. Daga cikinsu har da ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir da kuma ministan kuɗi Bezalel Smotrich. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Brazil sun kai samame kan kadarorin da ke da alaƙa da ɗan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro a wani ɓangare na faɗaɗa bincike kan ayyukan leƙen asiri ba bisa ƙa'ida ba a wa'adin gwamnatinsa. Rahotanni sun bayyana cewa ana binciken Carlos Bolsonaro ne bisa zargin amfani da bayanan da aka tattara daga hukumar leƙen asiri ta Brazil ta hanyar amfani da wata manhajar Isra'ila da ake kira First Mile.
Investigation is one of multiple legal investigations that the former president.
Wakiliyar BBC ta ce wannan binciken na ɗaya daga cikin zarge-zargen da tsohon shugaban ƙasan ke fuskanta. Carlos dai ya musanta aikata ba daidai ba, amma har yanzu bai yi tsokaci kan samamin da 'yan sandan suka kai a ranar Litinin ba. Jam'iyyar African National Congress wato ANC ta Afirka ta Kudu ta dakatar da tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma bisa goyon bayan wata jam'iyyar hamayya da kuma yin kira ga jama'a da kar su zaɓi jam'iyyar ANC a zaɓen bana.
Until now, the ANC has stood by Jacob Zuma despite numerous.
Wakiliyar BBC ta ce zuwa yanzu dai ANC ta kasance a bayan Mr. Zuma duk da zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake masa. Amma a watan Disamban bara tsohon shugaban ƙasan ya sanar cewa zai mara wata sabuwar jam'iyya baya. Tun lokacin da aka tilasta masa yin murabus daga mukaminsa a shekara ta 2018 sakamakon zarge-zargen cin hanci da rashawa, Mr. Zuma yake kai kausar suka kan magajinsa Cyril Ramaphosa. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne wato da rahoton Bilkisu Babangida, inda mai magana da yawun Majalisar Tsaron Amurka ya ce akwai buƙatar kada ƙasashen duniya su washi hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira, bayan zargin da Isra'ila ta yi cewa ma'aikatan hukumar na da hannu a hare-haren da aka kai wa Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara. Ga dai rahoton Bilkisu.
John Kirby ya bayyana cewa hukumar tallafawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta taimakawa dubban rayuka a Gaza. Ya kuma ce a yayin da Washington ta dakatar da bayar da tallafin, har yanzu tana auna wasu hanyoyin da za ta bullo da sunan gaba. Ƙasashen da suka ƙunshi Faransa da Amurka da Birtaniya sun dakatar da taimakon ne a wani martani ga zarge-zargen Isra'ila. Hukumar ta UNRWA ta ce muddin ba a dawo da ci gaba da bayar da tallafin ba, ba za ta iya ci gaba da gudanar da ayyukanta a faɗin yankin ba ya zuwa lokacin da ya wuce watan Fabrairu. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway, Jan Egeland, wanda kuma ya yi aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana matakin ƙasashen yamma masu tallafawa a matsayin wani ganganci. A wani taron manema labarai a birnin Brussels, mai magana da 'yan hukumar tarayyar Turai Eric Mamer ya bayyana cewa gudunmawa ta tallafin da ƙungiyar tarayyar Turai EU ke bayarwa ga hukumar ta UNRWA za ta ƙare a cikin watan Fabrairu. Ya kuma ce hukumar tarayyar Turai ta buƙaci ƙwararru masu zaman kansu da su gudanar da bincike a hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mr. Mamer ya ƙara da cewa za a iya gudanar da binciken zarge-zargen a yayin da ake kan duba wasu hanyoyin kai kayan agaji zuwa ga Falasɗinawa.
It is absolutely normal that we would request that these allegations.
Ya ce abin da aka saba yi ne ƙwarai cewa za mu buƙaci gudanar da bincike kan waɗannan zarge-zarge tare da tabbatar da sahihancinsu, tunda mu ne manyan masu ba da tallafin.
A lokaci guda kuma, ko shakka babu, mun san da cewa akwai buƙatar ci gaba da kai kayan agajin ga Falasɗinawa, musamman a irin wannan lokaci mai wahalar gaske a gare su a Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan, idan aka yi la'akari da yanayi na jin ƙai. Ko da hakan na nufin za mu bi hanyar sauran ƙungiyoyi, ko hakan na nufin za mu samu sakamakon binciken akan lokaci don ci gaba da tallafawa hukumar ta UNRWA, ya zama cewa ya yi wuri mu bayyana a daidai wannan lokaci.
It is too early to say at this point in time.
A halin yanzu an wallafa ƙarin cikakkun bayanai kan zarge-zargen da Isra'ila ta yi akan hannun da wasu ɗaiɗaikun ma'aikatan hukumar ta UNRWA ke da shi a harin ranar 7 ga watan Oktoba. An kuma zargi wani malamin makaranta da taimakawa ɗansa wajen sace wata mata 'yar ƙasar Isra'ila. Kana an bayyana sauran wasu ma'aikatan hukumar ta UNRWA da hannu a kai hari kan wasu al'ummar manoma inda aka kashe gwamman fararen hula. Kana akwai wani ma'aikacin agajin da aka zarga da taimakawa wajen dawo da gawar wani sojan Isra'ila zuwa Gaza, har ma da rarraba makamai ga mayaƙan Hamas. Cikakkun bayanan na cikin kundin tattara bayanan sirri na Isra'ila da hakan ya sa ƙasashe masu ba da tallafin suka taka birki. Hukumar ta UNRWA ta ma'aikatanta tara a bisa waɗannan zarge-zarge, kana ta ce tana gudanar da bincike.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda masana a jamhuriyar ta Nijar suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan matakin gwamnatin Amurka na soke wasu shirye-shirye na soja da Amurka ɗin ta tsara yi a ƙasashen Afirka guda shida, ciki har da jamhuriyar Nijar. Wasu masana dai na ganin yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da Rasha ne janyo wannan mataki na ba zato ba tsammani daga gwamnatin ta Amurka. Daga mai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Amurka ta sanar da kawo ƙarshen shirye-shiryenta na horo da atisayen haɗin gwiwa tare da dakarun sojojin ƙasashe shida na Afirka. Waɗannan ƙasashe sun haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, Eritrea, Habasha da kuma Sudan. A taƙaice dai mataki ne na ba zato ba tsammani da Pentagon kin ta ɗauka ta hanyar yin watsi da shirye-shiryenta na motsa jiki tare da sojojin waɗannan ƙasashe waɗanda ta zarga da yin juyin mulkin dimokuraɗiyya da kuma take haƙƙin ɗan adam. Sai dai a cewar Malam Abdulnasir na Hantsi Jori, wani masani kan al'amuran yau da kullum, ba komai ba ne illa yaƙi na cacar baka da ya kunnu tsakanin Amurka da Rasha, da haka ya kira ƙasashen Afirka da su yi hattara game da wannan hali da aka shiga.
Duk lokacin da Amurka da Rasha suke jaye-jaye bisa kan ƙasa, ba a taɓa samun kwanciyar hankali ba, musamman Ukraine ko kuma Sudan a cikin ƙasarmu ta Afirka. Kenan ya kamata mu dibi hanyoyin da ya kamata mu bi mu samu mu ciwo kan matsalolinmu ba tare da mun sa kanmu cikin wannan matsala nasu ba. Ya kamata ƙasashenmu na Afirka masu neman ci gaba ko kuma masu neman su kare tashin hankali da ke wakana a cikin ƙasashensu, su samu da gaugawa 'yan yaƙi da za a ba sojawanmu da za su je da kansu su ciwo kanun matsalolin da ke wakana ba tare da mun bi ta ƙasashen nan ba, balantana su sa su tashin hankali tsakankaninmu.
Sojojin Amurka za su ba da horo ga sojojin Sudan a cikin watan Fabrairu mai zuwa. An kuma shirya atisaye guda uku a Eritrea. Da haka kuma akwai wani shiri na watanni 6 da aka tanadar wa sojojin Nijar. Dukkan waɗannan tsare-tsare ne ƙasar ta Amurka ta ce ta soke. Sai dai a cewar Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagororin haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na Front Patriotique, ba komi ba ne sai dan Nijar ta aiki da tawagar ta ƙasar Rasha.
To wannan duk ababai ne da sun ka zo bayan da Nijar ta tura babban tawaga a ƙasar Rasha kwanakin da sun ka huce. Wannan shine ke nuna cewa Nijar ta ɗauki niyya bayan Burkina Faso da Mali, ita ma kar ta tsaya ga ɓangare guda a cikin yarjejeniya tsakaninta da wa'ansu ƙasashe. To wannan abu shi yasa Amurka ta dawo bisa kan zantuttukan da ta yi kwanakin baya da ta bambanta da ra'ayinta da ra'ayin Faransa da wa'ansu sauran ƙasashen Afirka. Wannan ba abun mamaki ba ne a ce yau Amurka ta dawo bisa kan niyyar ta ɗauka tun da kishiyar ta ce Rasha, wanda ya tafi Rasha Amurka na ganin cewa kaman bai kamata ba ta ƙarfafa hulɗa da ita.
Gwamnatin Joe Biden da ake zargi da rihe ido kan cin zarafin da ƙawayenta na Isra'ila da Saudiya ke yi. Don haka ya zame mata tilas ta sake duba zamanta a Afirka sakamakon matsin lamba daga wasu 'ya'yan jam'iyyar Democrat. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna nahiyar ta Afirka ta Yamma, inda ECOWAS ita ce babbar ƙungiyar tattalin arziki da ƙarfin soja da siyasa a yammacin Afirka.
Sai dai ƙarfin ƙungiyar na dab da raguwa idan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ta tabbata, waɗanda dukansu suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ta CEDEAO. Duka ƙasashen uku dai na ƙarƙashin takunkumin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙaba musu saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen a baya-bayan nan. Wakilin BBC Rob Young ya tattauna da ministan harkokin wajen Saliyo Timothy Musa Kaba, wanda ke cikin tawagar da.